Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, an yi sallar Juma'a lafiya. To Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya yi mana waɗannan bala'o'i da suke addaban mu a ƙasanmu saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ne wa 'yan uwa barka da wannan rana ta Juma'a. To 'yan uwana, yau an ce ranar dimokuraɗiyya ta Najeriya. Sai dai mu dai ba mu ga abin da wannan dimokuraɗiyya ta haifar mana ba a ƙasanmu face bala'i da masifa. Sai dai Allah Ta'ala ya saka mana, kuma Allah ya kawo ƙarshen waɗannan masifu da fitintunu da suke addaban mu a ƙasarmu. To ni abin da yake ban mamaki ma shine tsakaninmu mu talakawa akan wannan shugaban ƙasar Najeriya, sai ka ga mu talaka muna zagin junanmu saboda wannan shugaban ƙasa. To ni na ga mutum yana zagin ɗan uwansa akan wannan bawan Allah, har mamaki yake ban. Domin shi wannan shugaba yana can da shi da iyalansa da 'ya'yansa lafiya lau, ba abin da ya dame shi, yana cikin waje mai kyau. Kai kuma da kake zagin ɗan uwanka a kansa, kai ne a cikin wahala, kai ne a cikin damuwa, kai ne ba ka da tsaro a inda kake, babu tsaro ma na rayuwarka babu shi. To bai kamata kan wannan abu ba a zo muna zagin junanmu. To ni wannan abu kuma da yake faruwa na rashin tsaro na ƙasanmu shine abin ne da yake ɗaure min kai. Watakan tsaro fa ba inda ya inganta a Najeriya sai wajen kare haƙoƙin su masu mulki. To kaga ko kai talaka kana zagin ɗan uwanka, kana ta ɓaɓatu a kansu, ba fa a yi dan kai ba. Ba a yi dan kai ba, dan su suka yi, dan kansu suka tsara wannan abubuwan nasu. Domin ba wanda ya sa na ce ba a yi dan kai ba, tsaro ya yawaita a Najeriya, ya inganta, amma fa a waje ɗaya. Wajen da tsaro ya inganta, yau ka ɗauki wayarka ka yi bidiyo sakan 10 ma ko sakan 5, ka zagi gwamna ko ka zagi shugaban ƙasa. To na baka awa 24, duk inda kake wallahi sai an nemo ka. Duk inda kake sai sun zaƙulo ka sun ma hukunci. In ma ya yi tsayi ya yi yawa, awa 48. To a nan tsaro ya inganta. Amma wajen kare haƙoƙin talakawa da dukiyoyinsu da rayukansu, wannan babu tsaro. An mai da shi business, an mai da shi kasuwanci. To wai har su ne waɗannan, in wasu sun fito suna nuna rashin jin daɗinsa akan abubuwan da suke, kai talaka kake zagin ɗan uwanka. Saboda baka san abin da kake ba, baka san ciwon kanka ba, baka san abin da ya dame ka ba. Waɗannan ne yanzu za su zo suna yin abu, ana mayan musu da raddi, ka zo kana kumfar baki. Me suka yi wa talakan tun daga hawansu shekara 5 yau? Gaya min abu guda ɗaya da suka wa talakan wanda talakan yake alfahari da shi, ko kuma talakan in ya gani yake jin daɗin abin. Gaya min. Sai dai zan iya masu zagin wani, in ya zagi an taɓa mai wannan gwamnatin yana zagi wani, zan iya masa uzuri, yana samu ne da su, a jikinsa yake ci, a jikinsa yake sha. To shine idan an zage su zai je rashin daɗi. Amma wanda ba a kula da lafiyarsa ba, ba a kula da dukiyarsa ba, ba a kula da ransa ba, dan ya fito ya nuna rashin jin daɗinsa, shikenan ya zama jahili. Shikenan ai jahili ne. To sannu kai mai ilimi, hadisi nawa ka haddace? Ko Kur'ani ka haddace? Dama ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam ya faɗa, ƙarshen duniya in ya zo akwai wasu mutane wanda za su ƙware wajen karatun Alkur'ani, ƙarshe kuma su ne murafan wutar jahannama. Domin suna karanta Kur'anin ba dan Allah ba, suna karanta hadisan ba dan Allah ba. Kaga ko da hadda Alkur'anin da kai ko da hadda hadisan da kai, gwara ma ka haddace baba da inna, ya fiye ma sauƙi. Abin da ya sa na ce gwara ka haddace baba da inna ya fiye ma sauƙi ko magana jari, domin shi Alkur'ani kana karanta shi ba dan Allah ba, yana tsine ma albarka. Kana karanta shi yana tsine ma albarka.
Kaga ko gwara ma baka karanta ba, uwa uba kuma ka haddace baka aiki da shi, ka haddace hadisan baka aiki da su. To kaga ko da hadda Alkur'anin da kai da hadda hadisan da kai, gwara ka haddace magana jari ko ka haddace baba da inna, ya fiye ma sauƙi. Ana ganin ana cin mutuncin talakawa, an sa wa talaka doka wajen wata nawa, kullum yana gida, amma an gaza kare dukiyarsa da ransa da abubuwan more rayuwarsa saboda ƙin Allah. Waɗanda za su fito su nuna wai ku ba ku san ita gwamnati in babu a 'yan adawa ba wani abun ma, ai 'yan adawa ne su suke jawa a gyara wani abu. Domin kuwa rashin adawa, kai kana ganin dan kana tare da su duk abin da suka yi gani kake sun yi daidai, kuma alhali kai ka san ba daidan ba ne ba, ba za ka iya yin magana ba saboda kar a sallame ka daga aiki, a'a, ko abin da kake samu a jikinsa a sallame ka, ka ya zama na yanzu ba ka samu. Shine ba za ka zo ka dinga ganin ya daidai, amma wanda ka ga ya zo yana ƙalubalanta abin na ba daidai ba, kai ka san fa ba daidan ba ne ba, amma sai ka tsaya tsayin daka, a shine jahili, a shine bai san abin da yake ba. Sannu ɗan ba'ura, sannu wanda kai duk iliminka da duk hadisan da abin da duk ka haddace, sannu wanda kai aiki da shi. Wannan abubuwan da ake na rashin gaskiya, na rashin adalci, in kaga kai ba za ka iya faɗa ba, ka bar waɗanda suke ganin za su iya faɗa. Su sun zamana su sun ba da ransu fansa ga al'umma, sun ba da dukiyarsu fansa ga al'umma. Kai in kana jin tsoron wani, duk wanda yake faɗin gaskiya, inda yana faɗinta billahi ilallahi, shi baya jin tsoron kowa sai Allahu. Amma a ce a kan yau tsaro, inda tsaro ya inganta, zagi shugaban ƙasa ko gwamna, na rantse da Allah ba za ka yi kwana ɗaya ba ba a nemo ka ba. Amma yau gashi nan waɗanda suka baka gudunmawa, waɗanda suka rasa rayukansu da dukiyoyinsu saboda kai, yau sun zaɓe ka, yau me kai musu, me aka yi musu wanda su za su gani su ji daɗi? Menene aka yi musu, me aka tsara rayuwarsu, me yau talaka zai gani ya ce yana munna da wannan gwamnati? Babu shi. Duk wanda ya ce akwai, sai dai mai uzuri yana samu ne a wajensa, amma babu abin da aka yi wanda talaka zai gani ya alfahari da shi. In akwai shi a gaya min. In dai akwai abin da aka yi a wannan gwamnati wanda talaka ya gani, wanda talaka zai iya amfana ko kuma zai alfahari da shi, in dai akwai shi a gaya min. Ya za mu tsaya mu dinga yin abin da ya dace, mu tsaya mu dinga ganin abin da ya dace, abin da zai taimake mu, abin da zai kawo duk waɗannan fitintunu duk an kawo ƙarshensu. A ce yau ran ɗan arewa ya zama ba komai ba, kuma wai abin haushi, abin takaici, wasu daga cikinmu yau wani abu ya faru a ƙasar waje, a Amerika ne ko an kashe baƙi, wai mutanen mu har da ɗaukar hoton wanda aka kashe ana sa a status. Yau ga 'yan uwan mu ana kashewa, ana kashewa. Mu 'yan uwan mu muka sani, ba mu san wani ba a wata ƙasa, ba yaren mu ɗaya ba, ba addinin mu ɗaya ba, ba al'adan mu ɗaya ba. Ga waɗanda ya kamata mu nuna rashin jin daɗin mu, amma ana kashe kullum 160 daga waɗanda suke cikin gidan har waɗanda suke ƙasashen waje, sai tsiraru ne suke iya yin postin, suke nuna rashin jin daɗin, suke nuna alhini. Amma mu mun tsaya sai a dinga sa hoton wancan wanda ya mutu na America guda ɗaya. Mene haɗin mu da shi? In za mu gaya kanmu gaskiya, mu gaya kanmu gaskiya. Sabida waɗannan abubuwa da suke faruwa ba komai ba ne ba, rashin gaskiya. Mu talakawan gaskiya ta yi mana ƙaranci, masu mulkin gaskiya ta yi musu ƙaranci, waɗanda jami'an tsaro gaskiya ta yi musu ƙaranci. Kuma abin takaici, abin haushi, kaga wasu jami'an tsaron ba inda suke nuna isassu da fawarsu sai a kan civilian wanda yake farar hula. Dan jiya nake ganin wani bidiyon wani yaro kurin dan ya sa wai kakin ma ɗan sanda, yadda ka san su cinye shi.
Akan ya sa kaki. Ku ba abin alfaharin ku bane ba, ku da aka fi tsana ma a cikin duk jami'an tsaro. Wani yana gani yana so yana farin ciki don ya sa kakinku. Ba wani waje ba, ba wani waje ya je ba, ba abin da hoto fa kurin ya. Kaga su kuna nuna fawa akan abin da bai kamata ba. In fawa kuke so ku nuna, ku je Sambisa ko Katsina ko Zamfara ko Sokoto, a nan za ku je ku nuna mana isa da tunƙawo, mu ga ku jarumai ne, amma ba akan civilian ba. Kuma jami'an tsaron da suke, wasu za ka ga sun ga ana cin zarafin wani suna ba da haƙuri, junansu suna ba 'yan uwansu haƙuri. Irin waɗannan jami'an tsaron Allah ya kula da su, Allah kuma ya ƙara musu girma, Allah ya kula da martabarsu, Allah yadda suke jin ƙan wani idan sun ga ana cin zarafinsa, Allah ta'ala ya ji kansu duniya da lahira. Waɗanda kuma suke musguna bayan Allah dan suna da wani kaki, Allah yadda suke musguna, in adalci suke mana da su da shugabannin, in adalci suke yi, Allah kai musu adalcin da suke mana. In kuma rashin adalci suke mana, Allah kai musu abin da suke mana. In kuma masu shiryuwa ne, Allah ya shirya su. Amma mu talakawa wallahi mu yi kiya, mu gane fa waɗannan fa ba su zo don mu bane ba, ba su zo su yi mana wani abu bane ba. Shi yasa kai talaka in kaga ana yi wancan wani abu kana jin daɗi, to kanka ne ba su zo ba, kuma za su zo kan naka. Shi yasa abin musguna waɗansu mu zo muna shewa, muna jin daɗi, muna farin ciki, muna posting, a'a kafirai ne, a'a ba musulmai ba ne, a'a musulmai ne. Yanzu wancan na Amerika da aka kashe shi, 'yan Najeriya yawanci ake ta posting na mako ina da ina. Mu ba mu da arna a ƙasar tamu, wanda arna nawa aka kashe a arewacin Najeriya? Kurin dan kai wannan kalar ka ne, dan yana ƙasarka, dan ba background, babu dogayen bene, babu waje mai kyau, shi yasa su ba za a iya ɗaukar hotonsa a posting ba a nuna rashin jin daɗi. Sai wanda irin shi wajensa da background, wajensa da abubuwa masu kyau. Waɗancan su arna, mu ma muna da arnan da aka kashe a arewacin Najeriya. Su dan a wajen bukka aka kashe su ko a cikin jan ƙasa. Su waɗannan kasa sa a status na ko a profile na gani kake wannan kamar ba a waye ba ko menene. Wannan abun ba shine abun da zai gyara mana zamantakewar mu ba. Mu tsakaninmu da musulmi da wanda ma ba musulmi ba, mu musulmai, kowa wanda Allah ya haɗa mu da shi mu zauna lafiya. Allah fa yana sane yayo wancan musulmi, wancan ba musulmi ba. Inda Allah ya so sai yayo mu duk addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, kuma duk tsayin mu ɗaya, komai namu guda ɗaya. To amma Allah ne bai so ba. Wancan da ya gan shi a kafircin shi da Allah, tun da Allah ya subhanahu wata'ala yake halittar bayansa bai taɓa halitta arne ba. Ko da ɗan da fafaroma zai haifa, shi Allah ba arne ya halicce shi ba. Sai dai in ya zo duniya a canja shi a mai da shi zuwa wani addinin, amma ba wanda Allah ya halitta arne. To shi yasa duk wanda ya tsinci kansa a cikin waɗannan hali, kurin kai musulmi abin da ya kamata kai mai fatan alkhairi, kai masa fatan alkhairi, ku zauna lafiya. Amma mene amfanin wancan an zo ana abu yau a cewa ranar dimokuraɗiyya ta duniya? Allah ya tsine wa dimokuraɗiyyar. Dimokuraɗiyya Allah ya tsine mata albarka ta Najeriya da ko ba abin da ta haifar mana in ban da masifa da bala'i. Allah ya saka mana, Allah ya saka mana. Domin kuwa duk inda ake dimokuraɗiyya, wai in ban da rainin hankali ma, in ban da mu matasa, ina faɗa ko da yaushe ma duk laifinmu ne. Ya za a ce duk duniya su ne ƙawayen Amerika ne? Duk duniya ina ne ƙawayen Amerika? Ingila, Faransa, Germany. Dan me isa Ingila da Faransa da Germany ba sa irin mulki irin na Amerika? Sai mu da muke can wata uwa duniya Afirka, Afirka ma Najeriya, sai mu za mu yi mulki irin na Amerika? Ingila mulkinsu suna yi mulki ne daidai da al'adun 'yan ƙasarsu. Faransa, Germany duk suna yin mulki ne daidai da al'adun ƙasarsu. Amma mu muna can wata uwa duniya, komai na ba ɗaya ba. Amma wai sai a ce wai irin waɗannan abun da waɗancan suke shi za mu yi. Kun ga kukurin ba a shirya adalci ba, ba a shirya rashin, an shirya muguwar ta'asa ne da rashin gaskiya akan wannan abu. Wannan dimokuraɗiyya take ko ba abin da za mu ce mata sai dai Allah ya tsine mata albarka, Allah ya wadaranta. Ba ta da amfani, ba ta aiki akan, ba inda take aiki sai kan talaka.
Masu hannu da shuni da su masu shugabanci ba ta aiki a kansu. Allah ya saka mana. Mu kuma talakawa, wannan abin alhamdulillah ma ni gwara da Allah ya sa wannan bawan Allah ya samu mulkin Najeriya, ba don komai ba na ce alhamdulillahi gwara da Allah ya ba wannan bawan Allah mulkin Najeriya, domin kuwa mutanenmu yanzu yawanci ma abin bauta, abin bauta ba ma raina abin bauta, saboda ba ganin Allah muke ba, sai aka raina Allah subhanahu wata'ala. Wasu suna gani ma malaminsu ya zama Allah. To alhamdulillah gwara da Allah ya ba wannan Buhari mulkin Najeriya, da Allah bai da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi mulkin Najeriya, da ya mutu bawan Allah nan bai yi mulkin Najeriya ba, wasu mutanenmu za su dinga zuwa kabarinsa ne suna bauta masa, su dinga faɗin wannan shine cikakken bawan Allah wanda da ya yi mulkin Najeriya da shine kaza, da shine zai wa Najeriya kaza, da shine zai wa Najeriya kaza. Da yau ga shi nan shi yake yi. Alhamdulillah, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma da ka nuna mana wannan mulki na wannan bawan Allah. Domin kwa da ya mutu bai mulki ba, tabbas za a samu wasu su je su dinga bautawa kabarinsa, ce wannan cikakken waliyin Allah, bawan Allah, da shi da ya yi mulkin Najeriya, da Najeriya ta koma kamar Dubai, da Najeriya ta koma kamar America, da Najeriya. Kai wa ya gaya ma? Kai mai faɗan haka, kai za ka gyara zuciyarka, kai za ka gyara dukkan wasu abubuwanka, kai za ka zo ka cire tsoro, ka je ka yi karatu, ka zo ka zama namiji, a zo a yi tarka-tarkar da kai. Amma an zo ana yin abu, ka zo kana jin tsoro. Tsoron me? Ka yawaita faɗin la ilaha illallah. Bara mu ba ku maganin tsoro, waɗanda suka sani sun sani. Zuciya tana tsatsa tamkar yadda ƙarfe ke tsatsa, an ji ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Ba abin da yake wanke ta sai faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lalle in ka yawaita faɗin la ilaha illallah, ba za ka ji tsoron wani mahaluki ba in ba Allah subhanahu wata'ala. Allah kaɗai za ka dinka jin tsoronsa. Amma duk wanda ya zama na halitta Allah ne, Allah ne ya halicce shi, to in dai la ilaha illallahun ta ratsa ka, wallahi sai ka daina jin tsoronsa. Shi yasa Allah ta'ala ya sa mu gane, Allah kuma ya shiryar da mu, Allah kuma wannan abu da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya, Allah mun tuba, ka kawo mana ɗaukinka saboda alamul huda alaihi salatu wassalam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka taimake mu, ka shiryar da mu, ka shiryar da zukatanmu. Allah ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai, ka haɗa da shugabanninmu. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi, musamman ƴan uwana na jihohin Najeriya, Zamfara, Sokoto, Katsina, waɗanda wannan ibtila'i yake ta afkuwa da su. Ina taya ku jaje, ina kuma ina muku addu'ar Allah ta'ala ya kare ku waɗanda abin bai shafe su ba, waɗanda kuma abin ya shafe su Allah ya musu tsari, ya ƙara musu juriya da haƙuri saboda alamul huda alaihi salatu wassalam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana, na gode waɗanda suka turo min da saƙon fatan alkhairi, dukkaninku ban samu na karanta ba, ina muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Waɗanda ko da yaushe in mun yi abu suke gani mun yi ba daidai ba, to muna ba su haƙuri. Allah ta'ala dama bai halicce mu bane ba don miyo wani ɗan adam daidai, shi kaɗai yake so mu yi mai daidai, to kuma ko shi ba mu isa mu mai daidai ba, wanda ya mai daidai ya zo ya tafi, wa kenan? Muhammadu. Don haka mu sai dai mu kwatanta ijunanmu, mu ƴan uwanmu, sai dai mu dinka yi wa kanmu fatan alkhairi in mun ma abu da ba daidai ba da ka yi haƙuri, amma har abada ba za mu taɓa ma daidai ba. Waɗanda kake gani muna ma ba daidai ba, domin ba na baka haƙuri akan nema ba daidai ba, sai dai in ce ma kai ta haƙuri, wataran za ka ga an ma daidan. Amma kuma ni ba na so in ma daidan, ni na fi son yi wa Allah, kuma yi wa Allah daidai ban isa ba, wane ni? Ba mai yi wa Allah daidai sai Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ya ɗariƙatul hubbi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.